Bayan bariki sai wahala. Ta ce a wannan hatsarin da suka yi, su ba su tafi gurin wannan bokan ba, sannan su ba su dawo gida ba, domin sun yi hatsari ne a hanyarsu ta zuwa garin Ijebu. Daga nan aka tattara su zuwa asibiti, aka ba su kulawan gaggawa, an yi wa ƙawarta ɗaurin asibiti, sannan aka ba ta duk wani kulawan da take da buƙata. Ita ma dai an mata wasu treatment, an dudduba ta a duba ko babu inda ta bugu, ko da ta samu internal injury ko internal bleeding. Haka dai da aka gama dai, ta samu ta kira ƴan uwan ƙawarta. To da yake dama ai mahaifiyan ƙawarta ta san abin da ƙawarta take aikatawa. Don haka ta kira mahaifiyarta ta sanar da ita gashi gashi za su yi tafiya ne suka yi hatsari. Hankalin mahaifiyarta a tashe. Daga nan daga asibitin nan aka yi musu transfer zuwa garin Abuja. Bayan an musu transfer zuwa garin Abuja, ita dai bata da wani rauni ko kuma wani matsala. Don haka mahaifiyan ƙawarta ta zo ta ci gaba da jinyanta a gidanta. Ta ce tun daga wannan hatsarin shine ƙalubalen rayuwanta, tashin hankali da duk wani masifa ya fara daga kan rayuwanta. Ta ce an yi jinya, ana ci gaba da jinyan ƙawarta. Bayan ta samu sauƙi ne mahaifiyarta ta wuce da ita garinsu domin a je a yi mata ɗauri na gida na gargajiya ko da za ta samu sauƙi da wuri. Sannan suka ci gaba da jinya a can. Ta ce mahaifiyan wannan ƙawar nata tana kiranta time to time, sannan ita ma ko bata kira ba takan kira su domin ta tura musu kuɗi da wasu taimako. Ta ce karaya dai ƙawarta ta karya, amma karaya yana neman ya zama masifa, domin kuwa cinyanta ya ƙi ɗauruwa, wanda har ake tunanin ko za a kawo ta a zo a yanka ƙafanta. Jinya yayi jinya, haka aka dawo da ita garin abun nan Kano, aka je aka yanka ƙafanta a asibitin ƙashi a garin Kano. An yanka ƙafanta guda ɗaya, ta zama mai ƙafa ɗaya. Ta ce wallahi tashin hankali da duk wani masifa ta shige shi, sannan duk wani tsoron Allah ya shige ta, domin yanda ta ga ƙawarta ta koma, ƙawarta mai bata shawara, ƙawarta da tun daga makaranta suka haɗu suka fara wannan harkan, amma gashi yanzu yanda rayuwanta ya zo ya kasance, yanda ta zo ta ƙare da mai ta zama mai ƙafa ɗaya. Shi yasa ake ce dama ba a gama maka halitta sai ka mutu. Ta ce wallahi tun daga sannan hankalinta ya tashi. Ta yanke shawarar idan ta dawo Abuja babu ruwanta babu kowa, tunda Allah ya kare ta. Don haka wannan wa'azi ne a gare ta, don haka ta samu ta natsu ko za ta samu mijin aure ma. Ta ce da ta dawo Abuja, ta dawo ta ci gaba da zama, sannan tana zuwa shagonta da ta buɗe a garin. Ta koma dai salaha, babu ruwanta, bata kula kowa. Ta ce za ta ci gaba da juya abin da ta tara. Amma kuwa ina wannan ɗin dai da ya bata gida, wannan Alhajin nan. Alhaji fa ya fara zuwa akan shi fa ko ta amince su yi ko kuma ta bar masa gida, sannan ta maida masa motansa. Ganin tana da takardun motan nan yasa ta ɗauki motan nan ta je ta siyar da shi, sannan ta yi mishi ƙarya da an sata mota. Ya ji ta kaman bai ji ta ba. Ya ce to gida ko kuma ta ci gaba da amincewa da shi suna harka irin yadda suka saba, ko kuma ta bar mishi gidan shi. Haka dai suka fara rikici dai. Shi Alhaji baya son ya fito da wannan maganan akan gashi gashi kar mutane su zage shi, sannan shi babban mutum ne, sannan ɗan siyasa ne, an san shi sosai, baya so ya fito da maganan har a sani ya zama mishi masifa ko kuma ya zama mishi abun nan ƙalubale a siyasan da yake yi. Pressurizing ɗinta ita abun nan underground, yana takura mata akan sai dai ta siyar da ta ɗauki gidan shi ta fita ta bashi. Har ya kawo abun nan bouncer suka zo suka fitar da ita daga gidan. Amma da ta fara mishi barazanan da cewa ai tana da bidiyon da suke aikata wannan abubuwan da dai suka saba yi, sai ya yi sanyi ya ɗan barta ta ci gaba da zama a gidan. Ta ce amma duk da haka, ta ce wallahi kuɗin da ta tara, da yake ta daina harkan bariki, ga kuɗin da ta tara. Ta ce haka dai wata rana aka wayi gari shagonta ya ƙone. Shagonta ya yi gobara ya ƙone. Ta ce hankalinta ya tashi. Tana tunanin ta saida gidan da Alhaji ya bata, amma kuma da ta tashi saida shi sai aka nuna mata ai takardun da suke hannunta ba takardu original ya ɗauka ya bata ba, na bogi ne. Kun ga.
NEPA took the light. Please subscribe to my YouTube.